Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Ina Kwana. Shirin da kan tattauna muhimman batutuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci kan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki ba al'ajabi a sassan duniya baki ɗaya. Sunana Zainab Idris, ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai ɗan jarida mai fashin baki akan al'amuran da ya shafi yau da kullum mai suna Malam Sha'ibu, ina kwana? Ya ƙarfin jiki kuma?
To, alhamdulillah, ina samu sauƙi.
To, ya ƙasa?
To, ƙasa tana hannun ku 'yan jarida. Ko masu karambani.
To, kafin nan bari mu leƙa sashinmu na kasuwanci.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. To Malam Sha'ibu, za mu yi duba ne da siyasar ƙasar nan. A inda jigo a jam'iyyar PDP kuma tsohon gwamna kuma tsohon ɗan takara wanda ya nemi takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar shi na PDP, wato Wike.
Wike, ministan babban birnin
Wannan haka yake. A inda kake ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai kowa ya san daga jam'iyyar da ya fito. To haka nan yan zaƙule-zaƙulen shi na ministoci ya ɗauko shi ya ba shi minista.
Kuma har yanzu yana
Kuma har yanzu yana nan a jam'iyyar shi ta PDP. Duk wani taro na faɗa a ji na jam'iyyar PDP sai ka gan shi a ciki. Haka kuma na jam'iyyar APC. To yanzu abin tambaya a nan shi ne, wa ke yaudaran wani tsakanin su biyu?
Malama Zainab, siyasa ce kuma doka ta ba da dama shi tunda Tinubu ya gamsu da shi kuma shi ma an ba shi ya karɓa, hakan ba zai zama laifi ba. To amma a nan wane ne yake yaudarar wani? Wike ya yi gwamna jihar Rivers shekara 8 inuwar jam'iyyar PDP.
Wannan haka yake.
Ya gama ya jawo Siminalayi Fubara, gwamnan jihar Rivers ne yanzu, a matsayin yaron shi a siyasa, kuma danƙa mai takara kuma ya kuma cin zaɓe a inuwar jam'iyyar
Wannan haka yake.
Wike aka zo ya yi takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar ya kada shi a Tun daga nan sai fara taka.
Wannan haka yake.
Shi yana tunanin mubaya'a da tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ma Atiku da wata kumbiya-kumbiya da aka yi sai ga bai ji daɗi ba. Da kuma wanda yake shugabantar jam'iyyar a lokacin yake ganin bai kamata ba bisa wasu yarjejeniya da aka yi na kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP.
Wannan haka yake.
Katsam ana fito da list sai ga sunan shi, kuma ba a mamaki ba saboda a zaɓen shugaban ƙasa jam'iyyar APC ta ci Rivers.
Wannan haka yake. Wanda a lokacin shi ne ai gwamna.
Wanda lokacin shine jagoranta.
Haka yake.
A'a. Sai ga sunan shi aka danka mai mukamin minista, maimakon ya fito ya fata-fata ya ce ba zai karɓa ba, ya karɓa a matsayin shi na jam'iyyar PDP kuma APC ta ba shi mulki. Wanda lokacin yaƙin neman zaɓe ba irin shaci faɗi da bai ba akan jam'iyyar APC da shugabanta lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Wannan haka yake.
Wike gogagge ne, gogaggen ɗan siyasa ne. Shi ma sun yi haka da tsohon gwamnan Rivers ɗin, kuma tsohon ministan sufurin jiragen sama Amaechi. Kina jin wannan magana? Aka gama, Wike ya ci gaba da zuwa tarukan ƙusoshi na 'ya'yan jam'iyyar PDP na ƙasa wanda ake yi a Abuja. Ba su kore shi ba, ba su wulaƙanta shi ba, za a yi tafa-tafe. Haka nan kuma duk wasu kuma wannan tarukan da kike gani duka ana yi ne yadda za a ƙoƙari a fito da inda jam'iyyar APC da mulkin ta ta gaza. A fito a yi wayin ɗin shi a nuna ma al'umman ƙasar nan, musamman talakawa, a yi ƙoƙarin yadda za a kada jam'iyyar APC nan, PDP ta nasara.
Wannan haka
Kina jin wannan? Dukkan tarukan da Wike yake zuwa na jam'iyyar APC a fadar shugaban ƙasa da dukkan wasu caucus da taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, duka ana yi ne a fito da inda gwamnati ta yi ƙoƙari a tallata ma al'ummar Najeriya, kila su kuma iya zaɓen ta zaɓukan shekarar 2027 da ke To a nan waye ke yaudarar wani tsakanin Wike da APC da jam'iyyar PDP mai adawa?
Haka yake.
Shin Wike Zai yana riƙe da mukamin minista a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC kuma na babban guri, babban birnin tarayya Abuja, zai ci gaba da zuwa ya tunkuɗawa ne ta tunkuɗawa ne yana nuna laifukan jam'iyyar APC har jam'iyyar PDP ta kuma ci, kila ta kuma zaɓo shi ta bashi mukamin minista? Ko a'a, nan zai aje mukamin ministan nashi ne ga baki ɗaya, ci gaba da mara jam'iyyar ta PDP baya ta kuma lashewa? Ko a'a, zai riƙa zuwa idan APC ta yi tufka ya riƙa zuwa yana warwarewa a taron su na jam'iyyar PDP su faɗi, in ya so a kuma dawowa a bashi mukamin minista? Wace irin ƙwaƙwalwa ce wannan? Amma duk a wannan gurin ni jam'iyyar PDP ce na ganin laifinta. Misali, mutumin nan ya kama raga-raga an tuntsirar da ku a zaɓukan shekarar 2023 da suka gabata.
Haka.
Ba na tunanin wata jam'iyyar adawa bayan PDP ta taɓa, in ban da PDP, in ban da bana da jam'iyyar APC, ba na tunanin wata jam'iyya ta taɓa cin zaɓe a jihar Rivers.
Gaskiya.
Ina jin wannan, bare ma jam'iyyar APC da ake danganta ta da addini. Da can su kawai addinin musulunci suke ɗaukar. Kina ji wannan magana? To yanzu jam'iyyar PDP su sun yarda a tafi haka. Wike yana APC yana riƙe da mukamin minista, kuma suna sara ya ba su goyon baya ya zo a tafi tare ya ɗauko nasarori da komai a kuma tufkawa a ganin sun yi nasara a zaɓukan shekarar 2027. Wannan yaudara ce. Jam'iyyar PDP kamata ya a matsayin ta gogaggiyar jam'iyya masu gogaggun 'yan siyasa tun daga lokacin da aka kafa demokuraɗiyya shekarar 1999. Ta zo ta mulki shekara 16 kan huɗu. Ya kamata ta zo ta zauna da masu ruwa da tsaki, board of trustees kenan. A zo a zaunar da Wike, kaiwa ne.
In ɗaya.
Wace jam'iyya kake? APC kake ko PDP? To idan ba za ma ka fita ba, mun yi suspending ɗinka. Tana da wannan dama. Ta dakatar da shi ko kuma ta kafa mai sharuɗa ko kuma ta bashi ultimatum na kwanaki. Ko dai ka dawo jam'iyya ko kuma mun sallame ka kwata. Kina jin wannan magana? Idan har Wike baya ma jam'iyyar APC aiki, to bari ki ji. Siminalayi Fubara yaron shi ne gwamnan jihar Rivers.
Haka yake.
Ana ta kitimurmura, ana ta kitimurmura, ana haka jigogi na siyasar Rivers masu bin tsagin Wike suka fito daga jam'iyyar PDP suka faɗa jam'iyyar APC.
APC, wannan haka.
Har yanzu Fubara yana jam'iyyar PDP. Ana ta rigima, ana ta rigima, wai jam'iyyar PDP idan su ba zai buɗe ba ne so lokacin da aka zo Wike shaƙe musu wuya bayan ya gama dukkan abu tatse cikin su, ya zo ya baje mu jam'iyyar APC a falo, an kuma bashi muƙamin minista, ko me suke nufi? A'a, ko suna nufin Wike zai haƙura da muƙamin minista da yake cikin daula da yadda yake yi, da aka bashi ƙarfi sosai, aka bashi ministan babban birnin tarayya Abuja, zai yar ya ajiye saboda idan PDP ta kuma cin zaɓe ta kuma bashi muƙamin minista. Idan PDP ta ci zaɓe, menene za ta iya yi ma Wike ne wanda ya wuce wannan muƙamin? Ban sani ba ko dama ta bayar za a iya bashi mataimakin shugaban ƙasa, still ba zai mai yadda aka bashi
bashi wannan ƙarfin ba, gaskiya.
To ban sani ba, sun zo sun ɗauki girma, sun ɗauki san kai, sun ɗauki san rai, sun zo sun danƙa ma Wike, wanda kuma yana ta kaɗa kwakwalensu.
Wanda za ka ga ko da a ce jam'iyya na gunduma ne ma, yau aka kana da ƙarfin alaƙa da ɗan jam'iyyar adawa, za ka ji an fara baka suspension ko an fara dakatar da kai ma da ziyarce-ziyarce
a maka kiranye.
Ko kuma a ma dakatar da kai daga zuwa wasu tarurruka, manyan tarurruka na jam'iyya.
Ko kuma sai dai ka ji an yi an gama.
Wannan Wannan gaskiya.
ba za ka san an yi ba. To saboda haka Malama Zainab, wannan yaudarar kai ne, amma jam'iyyar PDP ne a ɓangare na ta fi laifi a wannan ɓangaren gaskiya. Wannan shine.
To masha Allah, kafin mu ci gaba bari mu leƙa sashen mu na kasuwanci. Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan na Ina Kwana. Kafin nan bari mu leƙa sashen mu na kasuwanci.
Sabon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya buɗe sabon shafin inganta tattalin arziki, tsaro, ilimi da kiwon lafiya, da ɓangaren sufuri da sauran ababen more rayuwa na ɗanɗanon romon dimokuraɗiyya. Tashar Dimokuraɗiyya TV za ta rinƙa zaƙulo muku ayyukan daki-daki, ta hankaɗo muku don ku gani da idonku kuma ku shaida. Sai ku ci gaba da kasancewa da tashar Dimokuraɗiyya TV don kallon shirin Kyan Alƙawari, wanda Hausawa ke yi wa laƙabi da Cikawa. Tare da ni jagoran shirin Jamila S. Aliyu. Kyan Alƙawari, cikawa.
To madalla, barkanmu da dawowa.
Kamar yadda nake gaya miki Malama Zainab, jam'iyyar PDP na raina gogewarta a wannan salon. Wai ya sa ƙwaƙwalwa ta ɗauka ko yara da suke tasowa ɓangaren siyasa, ta yaya kuke tunanin Mutum ya gwamna irin jihar Rivers mai kuɗi, mai tattalin arziki na ɓangaren man fetur misali. Ya zo ya minista, ya zo ya gwamna shekara 8.
Neman 8.
Bayan mukamin da ya riƙe a baya. Wike mai kuɗi ne ba. Idan kika duba tsarin lokacin da ake ƙoƙarin yin firamare, kin ga irin kuɗaɗen da ya narka. Wato ki kiyaye ɗan siyasa daga arewa. Sun nuna mishi gogewa ne da haɗin kai da kuma tare shi ne abin da yake so ɗin lokacin suka ƙi. Kina ji wannan magana?
Wannan haka.
To yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yake ya iya kaɗi. Sai ya hana 'ya'yan jam'iyyar. Yanzu ki duba mutane kamar irin su Malam Nasiru Ahmed Rufai.
Wanda su aka dinga sai babban birnin tarayya.
Shi ne a gaba-gaba na cikin gwamnoni 17 da suka nuna hoha ba za su yi kowa ba sai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ki duba yadda aka yi.
Wannan haka.
Sai da aka mai tale ko ta koma, sai da aka dinga turo wakilai daga fadar shugaban ƙasa daga uwa jam'iyyar APC a zo a bashi haƙuri ma ya yadda a bashi mukamin minista ne. A gabanki a jihar Kaduna, a nan Arewa House, a nan Murtala Square, ɗan minista irin na babban birnin tarayya Abuja inda ake juya akalan Najeriya a zo a danka mai. Kuma abin da zai baki mamaki, Wike fa yana yin abubuwan da ya kamata. Ya kawo ci gaba sosai. Idan aka ƙyale Wike ya tafi aka yi shekara 4 da shi yana mukamin minista, ba ƙananun abin da ya fara yi zuwa ya gabaki ɗaya tattara lalitar shigan kuɗaɗe na babban birnin tarayya Abuja ya zo sa ta aljihu ɗaya. Ya sa irin su Bukola Saraki, irin su Alhaji Atiku Abubakar, irin su Sule Lamido, irin su Makarfi, wai su ne suke zaune wai Wike yake juya kwakwalensu, irin su Bafarawa. Eh, ki duba irin wannan magana fa, wai su ne suke zaune wai nisan Wike saboda kawai yana da dama Rivers. To yanzu Rivers ɗin ta ƙwace a shi. Ko yana so ko baya so, siyasar ubangidan nan da ya faro ba za ta yi ba sama. Gwamna Siminalayi Fubara ya riga ya baranta da shi. Yanzu ma haka yana kafa kwamitoci ne akan bincike shi da za a yi. Kina ji ko? Akan bashin da ya dakatar da shi, idan zai yadda ya tsallako jam'iyyar PDP ya dawo a tafi gabaki ɗaya a tafi, idan ba zai yadda ba ya koma jam'iyyar APC a san sun rasa shi kuma su zo su tunkari wanda za su iya riƙewa ya ba su
Ya ba su jihar ba ya ba su Wannan haka yake.
a zaɓukan shekarar 2020. Amma akwai alamar tambaya, Malama Zainab, akwai yaudarar kai, akwai rashin lissafi akan cewa wai wanda yake jam'iyyar PDP idan har Wike ya saki aka zauna lafiya a jihar Rivers, to sai dai koma jam'iyyar PDP ko kuma ya miƙa wuya a ɓangaren yaransa Fubara.
Wannan haka yake.
Idan kuma Fubara ya sake ya bari Wike ya ci gaba da basa kumarsa yana Abuja, shi yana Rivers yana juya shi, shi kuma ihe yayi da gaske ya iya karɓar jihar a zaɓukan da ke tafe.
Wannan haka yake.
Wal kuma Wike gogaggen ɗan siyasa ne, kuma gogaggen ɗan siyasa baya yafiya. Idan kika duba siyasar Ubangida ta jihar Kano, ki duba irin rigimar da aka dinga yi lokacin Kwankwaso da Ganduje.
Ganduje.
Aka zo zaɓukan shekarar 2019 aka da ƙyar jam'iyyar APC ta karɓi kanta a PDP lokacin suke takara.
Aka yi kaca-kaca. Haka yake.
Bai haƙura ba, ya kuma biyo shi zaɓukan shekarar 2029, ya tsaida yaron shi kuma Abba Gida Gida ya kada Nasiru Gawuna.
Gaskiya Gawuna.
Kuma aka zo dukkan wasu tufka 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 da Ganduje dinga yi, Kwankwaso ya dinga bi yana warwarewa a gwamnatance ƙarƙashin yaron shi.
Duka ya duk an ana warwarewa. Haka
Ƙarshe ma sarauta, kina kallon dai irin rikita da aka dinga yi.
Wannan ga yana har yanzu suna nan suna ta
Har yau ba a gama ba wajen shi wajen an tafi sati 2. Saboda haka siyasar Ubangida ba ta yafiya, Malama Zainab. Duk wani gogaggen ɗan siyasa ba zai yafe ba, saboda ita siyasa ba ta gaji yafiya ba, ba ta gaji arzikin mutuntawa da hangen nesa ba.
To ko shi ne yanda za ka ga cewa shi kamar Wike wani ramuwan gayya yake yi a haɗe mishi kai da aka yi a lokacin fitar da zaɓen fidda gwani a jam'iyyar su na PDP.
Bari ki ji. Maslaha suka ɗauka. Ai Wike ba shi kaɗai ba ne a jam'iyyar PDP. Kuma Atiku ba shi kaɗai yau ya fito ya ce bari in yi nasara. Haka ne? Mafita suke nema, wane ne Wike, waye ya san wani Wike. Kina ganin yanzu jihohi 19 na arewacin ƙasar nan duk gogewa irin ta Atiku da mukaman da ya riƙe, kina kallo ka da shi ba ake. Isa Ashiru sai da ya takarar gwamna a jihar Kaduna, duk da dai duka ba jam'iyyar PDP ba, sai da ya takara ina ganin so uku a jere ko so huɗu.
Wannan haka.
2015 ya yi takara a jam'iyyar APC. 2029 ya yi takara a jam'iyyar PDP.
29. 2019. 2019.
2019, 2023 aka kuma ba shi tikiti ya kuma yin takara Wani irin lissafi ne wannan shi?
a jam'iyyar PDP.
Yanzu ki duba Atiku ya kuma fitowa ya tabbatar shi ba zai daina siyasa ba, ba zai daina takara ba. Kuma ina mai tabbatar miki in dai Atiku zai ci gaba da takara a jam'iyyar PDP, to sai an yi da gaske a samu wanda zai iya kada shi, saboda ya iya kaɗin, ya iya wasan. Kuma rashin haɗin kai ba zai ba jam'iyyar PDP dama ba, saboda
Wannan haka su tsayar da Takamamme wanda jajirtacce wanda ƙasa su yarda da shi.
Yawwa, musamman 'yan arewa da suka riga suka sallami jam'iyyar PDP, duk da wahalar da ake sha yanzu a jam'iyyar APC, ni ban san waye zai haƙura ya ban mu wani ba.
Gaskiya.
Atiku idon shi a rufe yake takara.
Shi ma haka zalika Peter Obi, sannan shi ma Kwankwaso.
Haka shi Kuma dukkan su ba wanda zai yafe Kuma tsofaffin gwamnoni ne, tsofaffin sanatoci ne, dukkan su kowa yana da cewa kuma yana da mutanensa.
Kuma dukkan su kujera ɗaya suke nema. Ne.
Saboda haka ban san wa zai haƙura ya ban mu
To Allah Ubangiji ya sa mu dace, kawo mana mafita.
Amin.
Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan na Ina Kwana. Kafin nan bar mu ɗan yi ratsi. Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum. To madalla, barkanmu da dawowa. To Malam Shu'aibu, mun fita daga batun siyasa. Yanzu kuma za mu fito wannan batun da duk inda ka zauna kafafen sada zumunta ne, yara, tsofaffi, kowa dai zaka ce yana ta kowa da nashi yana tofa nashi albarkacin baki. Wato batun sabuwar taken Najeriya da
Wannan kin aje siyasa kin dawo kishin ƙasa.
Wannan haka yake. To ya kake ganin wannan canza take da aka yi?
Malama Zainab, ni na fi tunanin duk inda magana take tana da gurbi.
Haka yake.
Yanzu ai maganar siyasa mu ita ce bari ki canza topic, wato maudu'i.
Maudu'i, haka yake.
Yanzu misali bari in baki wani reference, bari in baki wani misali. Yanzu karatun Alkur'ani jin shi ai lada ne.
Wannan haka yake.
Haka ne?
Haka yake.
To sai kana cikin sallah sai mutum ya zo ya kunna maka Qur'ani ya aje maka da lasifika ya ta ƙara. Zunubi zai samu ko lada? Kun ga ya shiga daji.
Gaskiya ne.
Jin karatun Alkur'ani lada ake samu.
Haka yake.
To amma ya zauna a gurbinsa. Haka ne? Yanzu aka ce in ka ci abinci za ka samu lada. Haka ne? Sai ana azumi da rana tsaka da azahar sai ka zo ka ci abinci.
Ka ci
Shi ya sunan shi?
A ba lada.
Ka fara mata kama ka zunubi da sauransu.
Haka yake. Gaskiya.
To irin wannan nan da ya zo yi. Wannan taken da ke gani tsohon take ne da aka yi amfani da shi lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai daga shekarar 1960 zuwa shekarar 1978, shekara 18.
'Yancin kai. Gaskiya.
Ana yi ana yi sai aka canza shi aka koma wanda aka yi aka gama. To wanda ya cire yanzu, kina ji ko? Idan kika tara ango da bulala, lalazi la ilaha illa huwa, malama Zainab, a mutum 100 ke kin yi da gaske ciki har da masu digiri, kin da gaske ki cire mutum 10 wanda suka iya tsaf kuma suka iya rubuta shi a rubuce.
Wannan haka yake.
Ba a gama ba ba a gama shi ba izo idan ko wannan wanda su ma a majalisar ranar da yake jira an kama daji. To yanzu duk ba irin wannan dogon turancin ba. Idan kika tara shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da dukkan jami'an shi da suka mara mai baya, in kika da su majalisun da da suka sa karatu yayi karatun farko yawa aka sa hannu zuwa ranar 29 ga watan Mayu, ranar demokuraɗiyya kenan.
Da suka sa
Demokuraɗiyya take cika shekaru 29.
25.
Mecece fa'ida? Yanzu sai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo ya ce duk rigimar da za a yi ya rage kuɗin man fetur zuwa 300 ma. Kina ji?
Amma sai an
Ya zo ma sukari yanzu ya loka tana 3,000 da wani abu, ya koma 1,500. Shinkafa buhunta ya dawo 40,000 ma. Kina ji ko? Sufuri ya rage. Duk wannan rikita-rikitar da ake da 'yan Labour Party da su waye da su a 'yan kwadugo ɗin nan, NLC da sauransu.
ƙungiyar ƙwadago.
A zo a zauna a abu mai kyau wanda zai gamsar da Najeriya. Tsakaninki da Allah akwai wanda zai complain? Sai ka zo haka kawai from nowhere, malama Zainab, ka zo ka ce wai za ka canza taken Najeriya saboda me? Shi wancan laifin me ma?
To ai ya ce wannan ɗin shi ya fi dacewa da
Ta yaya? To wancan ɗin ma ba iya ba. Ke ba kina da yara ba, ki kai su makaranta ki gani malaman da su a kunna na cana yanzu kamar ma tsoron assembly ake.
Ba a yi. Saboda gabaki ɗaya ni ranar ma wani taro na gani da dai aka kunna, gashi duk jami'an gwamnati ne a ciki, kawai aka kunna, yanzu ya ma zama abin tono, kawai sai a jefo maka shi wai ka koyi national, ka koyi taken ƙasar ka. Kawai sai sai kaga kawai an yi gum.
Saboda kishin ƙasa.
Wasu ma ba su san mene ake yi ba.
Gaskiya malama Zainab,
Wasu kwata-kwata babu.
Malama Zainab, Wannan take shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauya. To ni dai a iya wayo na ban san amfaninsa ba, saboda akwai abubuwan amfani miliyan 1 da malala ba gashin tinkiya da suka fi shi amfani. To amma shi a matsayin shi na shugaba wanda aka zaɓa ake sa ran zai iya kawo ci gaba, kila shi akwai abin da ya hango mu ba mu hango ba.
Wannan haka.
Kuma dama ya ce zai iya ne, aka ɗauki amana aka bashi, kuma Allah zai tsare shi.
Wannan haka.
To kada mu yi riga malam masallaci. Har yanzu taken Najeriya nan bai kai sati, sabon taken nan bai kai sati 2 ba.
Saboda kaga kuma yanda aka yi shi ɗin nan ya wajaba a ce mutum in dai kana da kishin ƙasa ka girmama wannan take.
Ƙwarai kuwa.
To amma so tari zaka ga wasu da dama ana taken amma su.
To wai an ce miki na farkon ma da ake yi shi cikin daɗi aka da shi, bare wannan malam. Shi ma ba na ce miki ki tara ango idan an taso makaranta, ɗaliban makarantar sakandare irin ɗin nan ake tasowa, ki irga 1000 ki ba kowa ya riƙe, ki ce kowa ya miki taken Najeriya. Kan ma ya rubuta, rubutun a yafi wahala, ya miki taken Najeriya, ɗauki 1000 wuce ki gani yadda.
To Malam Sha'ibu dai in dai baka yi aure ba. Yanzu iyaye sun ce sai wanda ya iya take.
To shi a sun shirya kuwa?
Eh, sai wanda ya iya take.
To Allah ya nuna mana.
To masu kallo, kun dai ji yanda shirin namu ya kasance. Duka duka a nan za mu jalin zamun shirin namu. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, ko shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin tallata hajojinku ko ba mu gudunmawa ko ɗaukar nauyi, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayan da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya ɗauke mu kuka gan mu Malam Ibrahim IBY, sai kuma wanda ya gyara kuka ji mu rangaɗau kuka ga mu ras Malam Aminu Almuhandis, sai kuma baƙonmu na wannan rana Ni Zainab Idris nake cewa ina kwana.
Sha'ibu Abdullahi.